Yanzu sun fito da wani shiri mai suna Agile, kuma an ɗauki Borno daga cikin jihohin da za a fara aiwatar da Agile akai. Ka san menene ma'anar Agile? Majalisar malamai mun zauna a Kano magana akai.
Mu da aka gayyato mu, duk abin da muka ga bai dace da addininmu ba kuma bai dace da al'adunmu ba, mu gyara shi irin wannan. To tun daga nan na fara ganin cewa wancan ashe jita-jita ne ake yaɗawa, kuma ana cewa al'insanu a duhu ma jahila. Dan adam daman kullum ina jahilta abin da bai sani.
Ma'ana muna buƙatar yara 'yan mata 'yan shekara 10 zuwa 19, su kaɗai muke buƙata.
Gashi kwanan mu biyu babu gaba ɗaya wacce ba a faɗa ba nan. Duk da Malam Ibrahim ya ce zaman ya yi kaɗan, amma ni na fahimci komai ya fito.
Suka faɗa a cikin abin da suke kira ainihin wato component 2.1 na karanta.
An fito da kowace matsala, mun ji abin da muke tsammani mummuna. To hakikanin gaskiya ni ko kwata ban samu bare rabi. Ko kwata ban samu bare rabi.
Yaran da ke arewa musamman, mu nuna musu cewa a raba su da takunkumin addini da al'adu, ta yanda uba bai isa ce da ɗan yashi ke sa hijabi ba. Ce, "Baba, I am free." Dole mu faɗa don mun sani, mun karanta, in ba ka mun ci amana ilimi. Mu dai aikin mu ga ya mu ko ku ɗauka ko ku yi dariya, dariyar ku ta zam kuka gaba da nadamar maikin gaskiya. Ba ni na faɗa ba, in ji mawaƙin Hausa ne. Ai maso kayan gafi ka dabara. Ba Yahude in yana son ya gama da kai sai ya zo maka da alkhairi quote and unquote guda 10, amma sharri ƙwaya ɗaya ɗan yake nufi. Halawa ce ka ba yaro, amma halawar cikin ta guba ne, sai ka lulluɓe halawar da ainihin guba. Guban na ciki, yaro na tanda. Na'am, in ya gama tsotsa zaƙin, hina idin taqa'ul baliya. Haka suke mana.
Ni ne mazo nake jagora wanda muke tare da su. Daga abin da na ji daga wajen kwamishina jiya, don ci aka ko kwamishinan ilimi bai san ma abin da ake ba. Haka aka ga aka zo aka gaya mana. Amma ya zo yake cewa wannan littafi ga tsoho da aka kawo, ga sabo da aka suka ma'aikatar ilimi ta jiha ta gyara, kuma yanzu an ba da wuka da na nama. Mu da aka gayyato mu, duk abin da muka ga bai dace da addininmu ba kuma bai dace da al'adunmu ba, mu gyara shi irin wannan. To tun daga nan na fara ganin cewa wancan ashe jita-jita ne ake yaɗawa, kuma ana cewa al'insanu a duhu ma jahila. Dan adam daman kullum ina jahilta abin da bai sani.
Allah ake kallo. Bahaushe yana kyamar abu ya zo daga waje. To amma wannan nasara ta fito fili ta wannan zama. Malam Ibrahim gashi ya ɗan haska maku. Kwamishina ya zo a nan gabanmu, ciwonmu ne, amma ya ce ku masu ciwon ku zo ku nuna mana ciwon ai maganinsa. Ku masu ciwon, kowannen mu nan wakili ne. A Hizba mu 18,000 ne. Kuma cikin taimakon Allah duk abin da ya shafi harkar ilimi ko warware matsala ni nake jagorantarsa. Ko malami na nan zai ce a wannan sai dai kai. To kuma sai ga ni na wakilci wannan. Na ji kwamishina ya ce da ba mu yadda ba. Aka kawo mana littafin muka sa malamai da wakilan gwamnati suka ce sun aminta, amma ban da guri kaza da guri kaza da guri kaza. Ya ɗaga littafi ya ce ga tsohon, sai ya ce to yanzu ga sabon, an cire duk abin da ba mu yarda da shi ba. Mu musulmi ne, mu amanar ku aka ba mu. Idan muka saba wa Allah a cikin wannan, mu Allah zai taimaka, mu Allah zai tambaya. To sai ya ce to ku masu haƙƙin kuma ku zo a yi ɗaya bayan ɗaya gaban ku. Me za a yi maka wanda ya bi wannan? Gashi kwanan mu biyu babu gaba ɗaya wacce ba a faɗa ba nan. Duk da Malam Ibrahim ya ce zaman ya yi kaɗan, amma ni na fahimci komai ya fito, sai dai ƙarin bayyana. Saboda haka an fito da kowace matsala, mun ji abin da muke tsammani mummuna. To hakikanin gaskiya ni ko kwata ban samu bare rabi. Ko kwata ban samu bare rabi. Matsayina akan wannan zama, zama ya yi. Aiki ya dawo kan shugabannin wannan ajal ɗin da kuma malaman da ke karantar da yaran. Ku sa ido in kun ga ɓarna ku hana.